أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا وحبيبنا محمد وعلى آله وصحبه ومن والاهم بإحسان إلى يوم الدين. Amma ba'du, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. ‘Yan uwa musulmi, muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala da ya karɓa mana kyawawan ayyukanmu na alkhairi, ya gafarta mana kurakuranmu da zunubanmu da takaitawanmu, ya ƙara mana imani da himma da ikhlasi, ya kuma rufa mana asiri duk inda muka shiga muka fito, duniya da lahira. Kamar inda muke roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya azurta mu da kyakkyawan ƙarshe idan ajalinmu ya zo, innahu waliyu zalika wal qadiru alai. Alhamdulillahi, Allah ya kama yau Litinin, rana ta farko da muke karanta Sahihul Bukhari a mako, a inda muke a kitabu tafsir. Yau muna 22 daidai ga watan Jimada Athani, Jimada Ula, wanda na wannan shekara ta 1443, da ta yi daidai da 27 ga watan 12 na shekarar miladiya 2021. Za mu tashi a babi na ɗaya, ƙauluhu ta'ala, inda Allah Maɗaukakin sarki ya ce, bara'atun minallahi wa rasulihi ilal ladhina ahadtum minal mushrikin. Ga cikakkiyar ayar yadda ta zo, ita ce farkon suratu Bara'a. Farkon suratu Bara'a. Suran, kamar yadda muka sani, ba a buɗe ta da Bismillahir Rahmanir Rahim ba, ita ce kaɗai a Ƙur'ani da ba a buɗe ta da abin nan Bismillahir Rahmanir Rahim ba. Allah ya ce bara'atun, wato hadhihi bara'atun, akwai takdir. Hadhihi bara'atun, wato wannan bara'a shine barranta. Mutum ya ce ya barranta, ya kakkaɓe hannunsa, ba ruwan shi da kaza. To Allah Maɗaukakin sarki ya ce ya barranta da shi da manzansa daga dukkan alƙawura da musulmai suke ƙullawa da mushrikai. Bara'atun, ga wani shela, minallahi, daga Allah, wa rasulihi, da manzansa. Shelar ita ce cewa Allah ya barranta da manzansa, ilal ladina ahadtum, zuwa ga waɗanda kuke alƙawura da su, kuke ƙulla alƙawura da su, minal mushrikin, daga cikin mushrikai. Irin waɗansu alƙawura da da ake yi da musulmai bayan zuwa manzon Allah a fatu, a musulunci ya yi ƙarfi a Madina. Kafurai da mushrikai dama su ne suka riƙe Makka. Manzo Allah ya yi hijira ya bar Makkan bayan musulunci ya yi ƙarfafa, gwamnatin musulmi ya kafu. To sai Allah ya zo ya ce to yanzu tunda musulmai sun yi konkarin Makka, sun zo sun riƙe komai, to yanzu duk waɗansu yarjejeniyoyi da agreement da da musulmai suke yi da mushrikai a da, Allah ce to yanzu ya barranta, an soke su. Saƙo ne, shela ne daga Allah da manzansa. Allah ce fasihu fil ardi arba'ata ashhurin, su yi yawo, su yi walwala a doron ƙasa na maximum of 4 months aka ba su. Wa'alamu, wato su yi dukkan abin da za su yi zuwa wata 4, su tarkata ina su ina su, su bar Makka. Ba a so a ga mushiriki a Makka, ba a so a ga wani ya shigo Makka. Allah ce wa'alamu, ku sani, annakum ghairu mu'jizillah, ko ba za ku gagari Allah ba, wa anna Allah mukhzil kafirin, kuma Allah mai tabar da kafirai ne. To wannan shine farkon wannan babin. Ai adhanun wa adhanun min Allah, adhanun ai sanarwa, announcement. Shine ake samu cewa al'adhan kiran sallah, al'adhan kiran sallah. Idan ka sawa ita ma alif na farko madda, shi ma kace azan, to ka kawo plural ɗin udhun, kunne kenan. Ka kawo jam'in kunne, al'udhunu kunne guda ɗaya, al'azan kunnuwa. To waɗansu suna kuskure. Na farko ba a jan shi, ana cewa azan, azan kiran sallah. Zan je al'azan ko ana wazana.
An yi wazana, ladan yana wazana, za ka ji ana faɗan haka. To azan ba a jan alif ɗin farko. To shine shela. Dama ma'anan kiran sallah shine a shelanta wa mutane cewa lokacin sallah ya shigo. To wannan an shelanta wa mushrikai ne. Wa qala Ibnu Abbas, udhunun ay yusaddiqu, udhunun yusaddiqu. Wato inda mushrikai suna cewa ai inna Muhammadan udhunun, ai annabi yana da kunnuwa, bi ma'ana yana samun information ko ina. Shi duk labarin da ya ji annabi wai gaskatawa yake kawai. Kafirai suna, mushrikai da munafukai suna zargin manzo Allah da haka. Shi ne aka ce udhunun ay yusaddiqu, kunnen manzo Allah mai gaskata labari ne. Tutahhiruhum wa tuzakkihim biha, kana mai tsarkake su, kana mai tsaftace su daga ita. Bi ma'ana Allah ya ba manzo Allah umurni ya ce khudh min amwalihim sadaqatan tutahhiruhum wa tuzakkihim biha. Ya Muhammad, ka riƙa ɗauka daga cikin dukiyan musulmai wata sadaka, ita ce zakka da ake bayarwa kowace shekara. Ita zakkan idan ka ɗauke daga dukiyansu, ka cire daga dukiyansu, to tutahhiruhum, za ta tsarkake su daga zunubai, wa tuzakkihim, kuma ta haɓaka dukiyoyinsu, sannan ta tsaftace zukatansu. Domin ma'anan zakka, az-zakatu lughatan annama'u wa ziyada, wato haɓakan abu da ƙaruwan abu. To ita zakka da mo ake cire mata dukiya, ake cire mata zakka, to da mo take haɓaka, take ƙaruwa, take ruruwa, take ruruwa. Waɗanda suke noma a ƙauye in sun san noma da kyau, sun san idan aka zo aka zuba ma rami dawa da yawa ta ɓullo da yawa, sai an zo an yi ciro. Akwai abin da ake cewa ciro, maimakon yayi yawa kamar ciyawa ɗin nan sai kaga baya yi. Sai a zo a ɗan zazzare, a zazzare, a zazzare, a bar kaman kara biyu ko uku kawai. To za ka ga yawa, za ka ga yanzu kawai sun girma, sun haɓaka, sun yi gwaɓi. Shi wannan ɗin sai a je a yi dashen shi. Da gero da dawa ana dashen su, amma masara yawanci in aka zare ta aka yi da sai ba ta cika rayuwa. Amma gero da dawa yanzu dama dashe ake yi. To za ka ga bi ma'ana yanda in ka bar dukiya ko dabbobi suka cunkusu haka ba a ɗan fidda zakka haka, to sai ka ga kawai dukiyar kullum ana asaranta, kamar yanda wannan tsiron yake a riƙa cizge ana rarragewa. To shine idan ka rage sai ka ga dukiyar kuma ta haɓaka. Idan ka cire dabbobi kamar biyar a garkenka, sai ka ga Allah da ikonka ya kaga sun haɓaka, ya kaga wajen 10 kuma an haifi 10. To wannan wata albarka ce ta bin umarnin Allah subhanahu wa ta'ala da daɗaɗa ma wanda ka bawa fakiri da irin addu'a da albarka da yake maka da dukiyanka, sai kaga kawai ta haɓaka. To ita zakka tana amfani guda uku. Na farko, ta tsarkake wanda ya ba da itan daga zunubai. Zunuban da da mutum yake da su, ta wanke shi, ta yi cleansing ɗin shi, kaga mutum ya fita tsab babu zunubai. Number one kenan. Number two, ta tsaftace zuciyarsa. Tana cire hasada, tana wanke zuciya daga ƙyashi, tana wanke zuciya ta tsaftace shi daga gilli, tana cire abun nan, tana tsarkake zuciya daga irin rowa da irin Allah Maɗaukakin Sarki yake sanya a zukatan mutane. Kaga mutum yana rowa, bai son ya bayar, bai son ya taɓo, saboda zuciyar ta allaka da dukiyan. To ana wanke irin wannan ashuhu, kamar yadda Allah ya ce wa man yuqa shuhha nafsihi fa ulaika humul muflihun, wanda Allah ya kare shi daga rowa ta zuciya, to wannan zai ci nasara. To bayan ta tsaftace shi daga zunubai, ta tsaftace zuciyarsa, ta cire hasada da gilli da baƙin ciki da ƙyashi da menene, sannan ita dukiyar ma sai zakkan ta zo kuma ta ƙara tsarkake dukiyar mutum, ta take haɓaka ta da rura ta, sannan ta zamanto kariya da garkuwa daga bala'in da yake faɗawa dukiya. Daga bala'in da yake faɗawa dukiya. In gobara aka yi a kasuwa, kaga Allah ya tsare shagon mutum. Irin waɗansu cututtuka da suke faɗawa dabbobi, sai kaga Allah ya tsare dabbobin mutum. Hatsarurrukan motoci in yana cire, kaga Allah ya tsare.
To za ka ga lallai zakka tana zamanto wa mutum alheri da yawa a nan duniya, sannan gobe kiyama kuma a rubuta maka cikin wanda suka tsaida rukuni daga cikin rukunai biyar na addini na musulunci, shine wa ita'uz zakati, da ba da zakka. To shine Allah ya ce annabi, khuz min amwalihim, ka ɗauka daga dukiyansu ya Muhammad, sadakatan, wata sadaka. Kaga zakka ana kiranta sadaka amma ta shekara shekara. Da an ce sadaka ta wajibi, to ka san zakka ne. Da an ce sadaka wanda ba ta wajibi ba, irin sadaka ta yau da gobe, ita wanda ba ta da wani fixed, ba fixed ba ne wanda aka zaɓa sai ya kai kaza, komai kana iya bayarwa. Ita har ƙwayan dabino ma annabi ya ce in baka da shi, ko da rabin dabino ne ka tsaga ka bayar da shi sadaka. To ita ba ta da iyaka. Kana iya ba da millions, kana iya ba da naira 5. Amma in kana da shi, kada ka yadda ka riƙa ba masallaci naira 5 ko abin nan, ka ce na Allah baya kaɗan. Ka san haka ake laɓewa. Duk wani abu in an zo na sadaka, in mutum ya taɓa, dama ya san tun kafin ya shigo sai ya ware yan dubu dubun a aljihu daban, irin yan 20 20, 50, 30, menene su za a sa a nan. To a'a, addinin Allah ana ba da mai yawa, ana ba da mai yawa. Zo Allah salsale ce in ka ba wa Allah da kyau, Allah zai karɓa da hannun dama. Ya ce dukkan hannayen Allah dama ne. Sannan Allah shi zai investing maka wannan sadakar da ka bayar a lahira. Kaga duk abin da Allah ya ce shi zai kula maka da shi, ba zai taɓa. Tijaratun lan tabura, kasuwanci ne wanda ba a asaran shi. To Allah ya ce sadaqatan ay tutahhiruhum wa tuzakkihim biha. Sai ya ce wa salli alaihim. Wa salli alaihim, as-salatu lugatan addu'a. Nan ba wai sallah ba ne. Duk wanda ya ka zakka ya ba da gaban annabi, Allah ce kamar addu'a. Ka ce Allah ya albarka, Allah ƙara haɓaka maka, Allah ya wa dukiyarka albarka. Allah shine wa salli alaihim, bi ma'ana as-salatu lugatan ake nufi literally. Shine addu'a, ka musu addu'a. Ko mutum ya baka sadaka, ka ce nagode, Allah ya albarka, Allah ƙara arziki. Wa salli alaihim, domin inna salataka sakanun lahum. Addu'ar da suke ji kake musu ya Muhammad, da take fitowa daga bakinka, yana sanya musu me? Natsuwa, sakanun, natsuwa da kwanciyar hankali. Shine wannan. Shine az-zakatu a nan at-ta'atu wal ikhlas. Az-zakatu, kamar yadda Allah ya ce fawailul lil mushrikin alladhina la yu'tuna az-zakata wa hum bil akhirati hum khasirun, ko? Na'am. Hum kafirun. Na'am. Fawailul lil mushrikin alladhina la yu'tuna zakata. Nan zakata din ba zakka ba ne ta dukiya. Allah ce azaba ta tabbata ga mushrikai da kafirai, alladhina la yu'tuna zakata, wanda ba sa zuwa su tsarkake zukatansu daga shirka su karɓi musulunci. Kaman iri yanda Annabi Musa yi wa Fir'auna tayi, fa hallaka ila an tazakka wa ahdiyaka ila rabbika fatakhsha fa arahu al-ayatal kubra fakazzaba wa asa thumma adbara yas'a. To tayi ne, hallaka ila an tazakka, Fir'auna shin baka sha'awa ka tsarkaka? Zakka a nan tsarkaka ne, wato bi ma'ana ya bar shirka, ya karɓi kalman shahada, ya yi imani da Allah, ya tsarkaka daga shirka, ya yi imani da Allah. To shine Allah ce azaba ta tabbata ga dukkan kafirin da ya mutu bai karɓi musulunci ba, ko mushrikin da ya mutu bai karɓi musulunci ya tsarkake zuciyarsa ba. Shine Allah yake faɗa mana a cikin suratu Shamsi, qad aflaha man zakkaha wa qad khaba man dassaha. Wanda ya tsarkake zuciyarsa daga shirka, ya maye gurbin shirkan a zuciyarsa da tauhidi da imani da Allah, qad aflaha, wannan shine ya rabauta a gobe kiyama. Ana so a nuna maka ita kalman zakka din tana zuwa tana ba da menene ma'anoni daban-daban daban. Asalin ta tsarkaka ne. Zakka ita wancan ɗin in ka ba da ta dukiya tsarkaka ne. Nan ma zakka ta zuciya tsarkake zuciya daga munafurci da kuma tsarkake zuciya daga shirka, a yi imani da Allah da makamantansu. Ina fata an gane.
So waɗansu suna fassara da cewa fawailul lil mushrikin alladhina la yu'tuna zakata, azaba ta tabbata ga mushrikan da ba sa ba da zakka. Ta ya za a iya ba da zakka yana mushriki? Wahum bil akhirati hum kafirun, za su tashi ranar gobe kiyama suna kafirai. Dama ai ba musulman ba ne. To waɗansu suna fassara shi da haka, a'a, asalin shi azaba ya tabbata ga mushrikan da ba sa son tsarkake zukatansu daga shirka su karɓi tauhidi da imani da Allah. Za su tashi a gobe kiyama suna kafirai. Ina fata an gane ko? Wannan shine. Su kuma musulman da suka yi imani da la ilaha illal da sallah da zakka da azumi da haji, su kuma za mu ji matsayinsu a can gaba inda Allah yake ce wallazina yaknizuna dhahaba wal fiddata wala yunfiqunaha fi sabilillahi fabashshirhum bi'adhabin alim yawma tukwa biha jibahum wa junubuhum wa zuhuruhum hadha ma kanaztum li anfusikum fadhuqu ma kuntum taknizun. Shi kuma can musulmai ne da suka hana zakka, su kuma su ne za mu ji ma'anansu. Kaga can alladhina yaknizuna dhahaba, yaknizuna wala yunfiquna, zakka kenan. To shine wannan fawaida, wannan shine ya ce az-zakatu ay at-ta'atu wal ikhlas. Nan la yu'tuna az-zakata ay la yashhaduna an la ilaha illallah. Kun gani ko? Ba sa karɓan kalmar la ilaha illallah. Domin duk kafiri da mushrikin da ya karɓi kalmar la ilaha illallah, yanzu ya tsarkake menene? Zuciyarsa. Yanzu ya zamanto me? Musulmi. Musulmi. Fa in tabu wa aqamu salata wa atu zakata fa khallu sabilahum. Idan suka tuba, duk kafirin da ya tuba ya fara ba da zakka ya tsaye da sallah, Allah ce yanzu kar a yaƙe shi. Kamar yadda Allah ce wa qatilul mushrikina kafatan kama yuqatilunakum kafa fa in tabu, idan suka tuba daga shirka. Ku yaƙi mushrikai da kafirai duk inda kuka same su a farkon musulunci kenan. Farkon musulunci jihadin ne aka wajabta a yi shi gadan-gadan, domin a lokacin musulman 'yan kaɗan ne, kafiran sun yi overpowering nasu. A lokacin ba abin da aka wajabta musu aka fi ƙarfafawa irin jihadi. Su kafiran suna ganin musulmai tsiraru ne, da sun motsa sai a daƙushe su, da sun motsa sai a daƙushe su. To sai aka yi fi ba da himma da ƙarfi da concentration akan me? Jihadi. Faqatiluhum hatta la takuna fitnatun. Umirtu an uqatila an-nasa hatta yashhadu an la ilaha illallah wa anni rasulullah. Fa idza fa'alu dhalika asamu minni dima'ahum wa amwalahum wa a'radahum illa bihaqqil islam. Allah ya ce wa qatilul mushrikina kafatan, ku yaƙi musulmai mushrikai gaba ɗaya. Amma fa in tabu, idan suka tuba daga shirkan suka barta suka karɓi musulunci, wa aqamu salata, har kun ga sun fara tsaye da sallah, sallah ta miƙe, wa atau zakata, har in shekara ta zo suna fidda zakka, to fa khallu sabilahum, yanzu ku cire su cikin waɗanda ake yaƙa. Yanzu jininsu ya zamanto me? Katangantacce, an katangance jininsu, jininsu ya zamanto na ma'asumi, haramun ne a zub da jininsu. A ɗaya ayar kuma Allah ya ce fa in tabu wa aqamu salata fa ikhwanukum fid din. Ku yaƙi kafirai har in sun tuba sun fara tsaye da sallah, suka fara ba da zakka, sun zamo ‘yan uwanku yanzu a addini. Kaga an sa sallah, tsaye da sallah sharaɗi ne na kasancewa a cikin musulunci. Duk musulmin da baya sallah ko matashi da baya sallah yana kiwuya yana menene, to ba in ya mutu a wannan lokacin ba musulmi ba ne, ba musulmi ba ne. Yawa irin mutuwai shi matashi ne yanzu ana ɗan samartaka, ana haskawa, ana secondary, a'a ana university, ana menene, yanzu ana life tukuna, ana abun nan, insha Allahu za a natsu nan gaba a kama sallah gadan-gadan, babu kama hannun yaro. In matashi ya mutu a nan lokacin ba musulmi ba ne, ba musulmi ba ne. Wani sa'i zaka ga wani ya same ka ce malam wallahi lokacin da nake university tsakani da Allah bana sallah sai jifa jifa, kuma a lokacin na balaga. Yanzu malam sallolin shekara 5 da na university ɗin nan ya zai ura masu malam? Haka wani zai tambaye ka yanzu.
Ka gani, ya zan yi in rama su? Sai ka ce ai lokacin kai ba musulmi ba ne, in ji malamai. Domin Annabi ya ce yes, ya ce bambancin kafiri da musulmi ita ce sallah. Yana barin ta faƙar kafara. Lokacin da ya batta ɗin ai ba a musulmi ba ne a lokacin. To ran da ya ji wa'azi ya tsorata, shiriya ya zo masa, ya kama sallan, sai a ɗauka ranan ya musulunta. Abunda ya wuce can yanzu ya wuce, lokacin yana kafiri. Yanzu ne kawai, yanzu da ya shirya ɗin sai a ce yanzu ba zancen ya rama abinda ya wuce, yanzu sai dai ya ɗora kawai, yanzu an ɗauke shi yau ya musulunta. Amma salloli na zai rama na shekara 5? Salloli na zai rama? Kowace rana sai sallah 17 tami shekara 5? Eh? Shekara 5? Shi yasa idan mutum da ya mutu a lokacin bai mutu musulmi ba, domin fa in tabu wa aqamu salata wa atawu zakata fa ikhwanukum fid din. In sun zama to ƴan uwanku addini, to inda ba su tsaye da sallan ba fa, ba ƴan uwanku ba ne a addini. Shi yasa ai can din aka ce ku yaƙe su sai lokacin da suka fara sallah. To idan musulmi yana cikin musulunci ya ƙi sallah, mai ake mai? Ai sare wuyan shi, haddi ake masa, ai haddi ake masa. Maximum of 3 days za a zo ana zama da shi ana counseling. Kai ya ka bar musulunci? Ya ka ƙi sallah? Eh, ni wallahi tana damuna ne, Allah ma ya sani ni ba na son sallah. Kai, kai, ka san abin da zai hau kanka kuwa? Kisa ne fa, kisa ne fa. A bayyana masa, a faɗakar da shi. Waɗansu malamai suka ce za a riƙa zama da shi kwana 3, yustatabu thalathan, kwana 3. Waɗansu ma suka ce a'a, salloli 3, salloli 3 ne ake nufi, ba wai kwana 3 ba. An zauna da shi a sallan asuba, an masa, an masa, an masa gargaɗi, wani ga hukuncin da Allah ya tanada fa zai hau kanka, za a sare wuyanka, ko ba za a maka wanka ba, ba za a maka sallah ba, ba za a sa ka a likafani ba, ba za a binne ka a makabartan musulmi ba. Wani rami can za a samu a jefar da kai kawai saboda karkaiwa mutane wari. Kuma ba za a yi gado ba, ba za a gaje shi ba, dukiyan shi ba za a gada ba don ya mutu yana kafiri. Yan uwan shi ba za su gaji dukiyan ba, domin ikhtilafu din, sabanin addini yana hana yawo, yana hana gado. Wa yamna'u shakhsa min al-mirathi wahidatun min ilalin thalathin: riqqun wa qatlun wa ikhtilafu dinin, fafham falaysa shakku kal yaqini. Abubuwa uku ne suke hana menene mutum gado. Riqqun, in kana bawa. Na'am, bawa. Mutum yana bawa sai mai gidan shi ya mutu. Ko kuma mutum yana bawa, shi ma dukiya ne ai. Dukiya ne. Waqtilafu dinin, bambancin addini. In baban mutum miloniya ne amma kirista ne, kai kan musulunta, in ya mutu ba za ka gaji ko kobo ba. Shi ma in miloniya ne ɗan a musulunci, baban ya yi ridda ko ɗan shi ya yi ridda, ba zai gaji ko sisi ba. ‘Ya'yan da suka bi shi a musuluncin su za su yi gado. Riƙun wa qatlun, kisa. Mutum ne baban shi ya ƙi mutuwa da wuri, shi kuma yana so ya hau motoci. Ga baban yana da kuɗi, yana da hali, yana so ya yi bushasha. Baba ya ƙi. Ga abokanansa an shagwaba su, ba inda ba sa zuwa, shi kuma baban shi bai sake mai ba irin wannan ɗin shagwabar. A ba shi mota ya shiga nan ya shiga nan, su ne gayu, za a je tseren motoci, ya yi facaka da kuɗi. Shi ya ga baban shi ya ce ya yi karatu kawai, shi baya so. To sai ya ga abun ya daɗe fa. To sai ya zo ya kashe baban, aka gano, ko ya haɗa ya yi conniving aka kashe baban, ko menene, aka yi kidnapping, aka abun nan, ya zo ya zauna, aka yi zaman makoki da ta'aziyya, yana jira a raba gado, ya yi wannan bushashar, sai aka gano yana da hannu ko haɗin baki ko menene. Musulunci ya haramta masa gado. Musulunci ya haramta masa. A ƙarƙashin me? A ƙarƙashin wani law, wata ƙa'ida ta shari'ar musulunci da ta ce manista ajala shay'an qabla awanihi uqiba bi hirmanihi. Wanda ya gaggawan samun abu tun lokacin samun shi bai yi ba, sai a yi punishing ɗin shi da haramta masa abun. Kaga ya yi gaggawa ya samu kuɗin gado tun time bai yi ba, sai ya kashe baban don gaggawan ya samu kuɗin, to sai a haramta masa kuɗin. Haka nan wanda ya gaggawan kashe wanda ya masa wasiya, Wani ne ya ce in na rasu, in Allah ya mun cikawa, wane daga cikin abokanaina ko kuma yaron ka jama ba a yi wa cikin masu gado wasiya. Ya ce wane a bashi miliyan 10 cikin dukiyata. To kun san wasiya ba a zartar da ita sai bayan me? Sai bayan mutuwa. To sai ya ji wannan fa har yanzu wasiyar na yayi ta shekara 5. Fata duk lokacin da aka wuce da gawa ya ce wani ne? Ya ce a'a, wani yana nan kalau, ya tafi Abuja ma. Duk inda ya karo da gawa ta fita daga anguwan sai ya tambaya. Ya bugo ya ce ina wane? Ya baba yana nan lafiya? A baba kalau wallahi. Ba na je yana asibiti ba? A'a, yana nan baba, ko mura bai yi ba. Ya ce kai, wannan mutumin to wasiyar nan da ya mun ya ne? Sai ya haɗa baki da shi, ya haɗa baki da shi. To shi ma sai a haramta masa wasiyan, sai a haramta masa wasiya. Wanda ya zaƙu ya auri mace, ya auri mace cikin idda tun bata gama ba, me aka ce? Matan ta haramta a gare shi har abada, ko da ta gama iddan, ko da za su rage a duniya na me, shi ita ce kaɗai mace, shi kaɗai ne namiji, ba za a auren masa ba. Bayan an ɓata auren an haramta masa ita har abada. Why not ba zai jira sai ta gama idda ba saboda tsaban gaggawa? To wannan ka'ida ta musulunci shine rule, wanda ya gaggawa a zarbaɗin mallakan abu tun time ɗin shi bai yi ba, a shari'a sai ta ce a haramta masa. Wannan punishment ne kenan. Ina fata an gane ko? Allah Ubangiji ya rufa mana asiri. Balantana yanzu zamanin kidnapping ya zo, tuni sai a ɗaga baba kawai a ce ko ya kawo kaza ko abin nan ɗin shi. Allah Ubangiji ya rufa mana asiri, irin abubuwan da suke faruwa yanzu. Saboda haka wanda ya tara kuɗin shi ya nemi lahira kawai, wallahi nemi lahira, ka ba su kawai haƙƙi, amma su ƙi sana'a, su ƙi komai, wai kai suke jira ka mutu. Ta ga irin wanda mutum zai bari, masu ƙarasa shi ne, masu ƙarasa shi ne. Irin wannan ma in ka samu dama ma in ya ce a bari zai jinyanka a asibiti, shi zai zaka ce a'a, filo zai sa ma wallahi a baki, sai ya tabbata a hanci, sai ya tabbata baka motsi. Ka ce ku je dai ku yi ta karatu na Ƙur'ani da muraja'a, sha Allahu akwai mai duba ni. Yaran yanzu sai a hankali wallahi. To kai baka gina lahira, wanda ya kada kai ya aika da kai, kana nufi don ya maka sadaqatul jariya ne da kuɗin? Eh, kana nufin don ya gina maka masallaci ne ya ce zan tuna da baba? Eh, ko ya gina makaranta? School for Islamic Memorial School for menene ake cewa? Memorial, ina ya san wani memorial? Dama yayi bushasha ne kawai. To mutum dai ya ƙarfafa neman lahiran shi, ƙarfafa neman lahira. Yawa, su mai sun girma su nema ka sama musu sana'a, ka ba su na sana'a, ka ba su a makaranta. Wanda ya tsaya to wanda bai abun nan ba to Allah ubangi ya rufa mana asiri. Wannan shine. A sai yudahiuna ay yushabbihuna, yushabbihuna. Allah maɗaukakin sarki ya ce a waqalatil nasara waqalatil yahudu Uzairu bin Allah waqalatil nasara al-masih ibn Allah dhalika qawluhum yudahi'una qawla alladhina kafaru min qablu qatalahumullahu anna yufakun. Allah ce kafurai da mushrikai sun bauta ma gumaka kafin zuwa musulunci. Yahudawa da suka zo sai suka riƙe Uzairu suka ce ɗan Allah ne. Kiristoci da suka zo suka riƙe Annabi Isa sai suka ce ‘yan Allah ne. Ya ce ka ga maganganunsu yudahi'una qaulan ladina kafaru min, ai maganganunsu sun yi kama, an samu kamanceceniya da waɗanda suke mushirkan Laraba, domin suka ce almala'ikatu banatullah. Mushirkan Laraba su suna cewa mala'iku da ake gani ‘ya'ya ne na Allah amma mata ne zalla. A shahidu khalqahu, Allah ya ce challenging nasu, suna nan aka halicci mala'ikun suna gani? Sun ga halittar mala'ikun har suka tabbatar ‘ya'yan mata ne, mala'iku zallansu mata ne, kuma ‘ya'ya ne na Allah. Me yasa su in aka dangana musu aka musu albishir cewa matansu ta haifi ƴa mace, Suke ɓata rai, suke murtuke fuska, suke zuwa su binne yarinyan da ranta, wai saboda abun kunya ya same su. So abinda suka yi suka tsana su, ni za su danganta wa su ce wai ni ‘ya'yan mala'iku ‘ya'ya mata ne na Allah. In ji mushirkan Larabawa kenan. To Allah ya ce, to kaga su ma Yahudawa da suka zo da Kiristoci, maganansu ta yi kama da irin maganan kafiran Larabawa, mushirkan Larabawa da suke ce mala'iku ‘ya'ya ne na Allah amma mata ne zalla. Kaga maganansu ta yi, shine yudahi'una kenan, abu yayi kama da kaza. Ina fata an gane ko? To wannan dai shine abin da ya zo a cikin wannan ɗin. Sai mu je hadisin da yake da alaka da wannan. Imam al-Bukhari, Allah Ubangiji masa rahama, yace haddathana Abul Walid haddathana Shu'batu an Abi Ishaq qala sami'tu al-Bara'a radiyallahu anhu yaqulu akhiru ayatin nazalat. Abu Ishaqa yace naji Bara'u dan Azib, sahabi ne mai albarka, mai daraja da kima a cikin sahaban manzon Allah. Allah ƙara yarda a gare shi. Yace ƙarshen ayan da ta sauka a Ƙur'ani ita ce yastaftunaka qulillahu yuftikum fil kalala. Ƙarshen ayan da ta so a suratul Nisa, yace ita ce ƙarshen ayan da ta sauka a Ƙur'ani kwata-kwata. Wa ita ce yaqulu wa akhiru ayatin nazalat bara'a. A samitu bara'a yaqulu akhiru ayatin nazalat yastaftunaka, in ji bara'u. Sannan wa naku duka akhiru ayatin ne? Eh? Yawwa, a aya, a cikin ayoyin Qur'ani ake nufi. A cikin ayoyin Qur'ani, verses na Qur'ani na ƙarshe da ya sauka shine wannan ayin yastaftunaka qulillahu yuftikum fil kalalati in imru'un halaka laysa lahu waladun wa lahu ukhtun falaha nisf wa huwa yarithuha in lam yakul laha waladun. Akhiru ayatin, a ayoyin Alƙur'ani da suka sauka na ƙarshe ita ce wannan. A surori kuma na Ƙur'ani 114 nan, na ƙarshen da ya sauka ita ce suratu Bara'a. Ita ce wannan suran bara'atun minallahi wa rasulihi ila alladhina ahadtum minal mushrikin fasihu fil ardi arba'ata ashurin har izuwa ƙarshe. Ina fata an gane ko? Waɗansu malamai suka ce a'a, wattaqu yawman turja'una fihi ila Allah thumma tuwaffa kullu nafsin ma kasabat wa hum la yuzlamun. Ita ce ƙarshen aya da ta sauka a Ƙur'ani, bisa saɓanin dai malamai, bisa saɓanin malamai. Ita wancan ku ji tsoron ranan da za ku mutu a mai da ku gaban Allah, sannan Allah ya saka ma kowa abin da ya aikata sakamako cikakke. In sharri mutum ya aikata zai samu cikakken sakamako na sharri. In alkhairi ne ya sa yayi zai samu cikakken sakamako na sharri. Wa inna lamuwaffuhum ujurahum ghaira manqus. Za mu cikita ma kowa abin da ya fa. Walanajziyannahum jaza'an al-awfa. Za mu saka musu sakamako cikakke. To wannan a bisa kaulin waɗansu malamai. Waɗansu na gani ma kawai sura ta ƙarshe da ta sauka ita ce idza jaa nasrullahi wal fathu wa ra'aita an-nasa yadkhuluna fi dinillahi afwajan fasabbih bihamdi rabbika wastaghfirhu innahu kana tawwaban. Ya mama, an gama isar da sako, an gama da'awa, an gama jihadi, yanzu fa ka fara zama kana istighfari, kana tasbihi, shirye-shiryen komawa ga Allah kenan. Ina fata an gane ko? Wannan shine fasihu fil ardi arba'ata ashhurin wa alamu annakum ghayru mu'jizillah wa anna Allaha mukhzil kafirin. Fasihu, ai an ba ku dama ku kafirai ku tafi na ɗan wata 4 kawai a doron ƙasa. Fasihu fil ardi ai fasiru, ku yi yawo a doron ƙasa. Kaman ka ce ka ba wa mutane kaza kaza su tattara su bar Kaduna, amma ka ba su menene wata 4 kawai. Wata 4 an yadda su yawo su yi ko'ina, amma bayan wata 4 Duk wanda bai bar gu kaza ba aka kama shi, za a kashe shi. To su ma kafirai ɗin, mushrikai, an ba su maximum period of 4 months cewa su tattara su bar me wata 4, kowa ya tattara ya fita daga Makka, ya fice. Ba a son yanzu a ga mushiriki a Madina mai bauta ma gumaka a Makka, ba a so a gan shi a jikin Ka'aba. Gaba ɗaya an tsarkake Makka, an tsarkake abun nan Ka'aba, yanzu babu mushiriki, su tattara su fita. Bayan da za a yi a haɗu a Makka a Ka'aba, ga masu bauta a gumaka, ga masu bauta wa Allah, ga masu shirka, ga masu tauhidi. Allah ya haramta wa Makka da Madina wannan. Shine Annabi sallallahu alaihi ce la yajtami'u fi jaziratil arabi dinani. A ƙasar Larabawa Allah ya Annabi ya ce addinai guda biyu ba za su haɗu ba, sai dai addinin Musulunci 100%. Ina fata an gane ko? Ba a yadda a gina coci ba, ba a yadda a gina wani abu a ƙasar Larabawa, Jaziratul Arab, Arab Island, dauran ƙasar Saudiya, ba a yadda ba. Abin da ya kawo rigima lokacin yaƙin Gulf shine da aka sojojin America aka yi camping ɗinsu, su kuwa suka ce ai dole sai sun bauta wa Allah su ma. Shine aka riƙa samun rigingimu da gwamnati ai da malamai. In za su yi bauta dole su ɗan yi temporary church ɗinsu a barak ɗinsu ai. Su kuma da suka ce Annabi ya haramta addinai guda biyu su haɗu a nan, shine aka yi ta samun rigima da malamai, waɗansu aka ɗaɗɗaure su, waɗansu suka yi rigingimu da gwamnati. Ina fata an gane. To kaka mutane shekaru za su zauna a nawa suka zauna, shekara na suka zauna a Iraki, shekara na suka zauna a nan ɗin lokacin yaƙin Gulf. Dole suna cocin su ma ai. Kawai don kun kawo su kun ajiye su a doron ƙasan ku, ba za su yi wajen ibadan su ba. To shine abin da ya riƙa kawo rigima tsakanin malamai da gwamnati da menene, aka yi ta faɗace faɗace wannan. Na'am. Na'am. Eh, suna aukuwa. Suna aukuwan ai. Ya saba. Wannan yaron nan da ya zo ai yanzu ba abin da baya shigowa da shi. Sinima an buɗe, fitan mata an buɗe, sa skirt an buɗe, direbanci an buɗe, menene? Christmas yanzu na ga sun buɗe wani ƙaton waje na sayan kayan Christmas da menene da celebrating da yan music. Kwanan nan aka kawo rikakkun yan music, yan rapping. Yawa duka an buɗe, an buɗe wajen sunuka, an buɗe wajen tambola da karta, casino, ba abin da abin nan yake. Shi Allah ai ba ruwan shi da kana Ka'aba. Ai kafiran da, mushrikan da suna Ka'aban, Annabi aka ce a kashe su a cikin Makkan ko? La uqsimu bi hadhal wa anta hillun. Na halatta maka Makka yau Muhammad. Aka yaƙe su a ciki. Inda suka tasamma shine abubuwa alamun kiyaman da annabin yake nunawa. Alamun kiyaman da yake nunawa. Za a koma sai an bauta ma gumaka irin da a wajen. Ya ce al'umma ta wannan sai sun saje da al'umman farko da suka bauta wa gumaka. Yanzu fa malamai suke fitowa a Saudiya a TV, an kawo gurɓatattu da aka goyi bayansu a gwamnatance, irin su Dr. Wane ne Algamidi. Za a fito ana debate wannan, ana tada jijiyan wuya a TV ana kallo yanda ake muƙabala. Wannan ya ce a nuna inda hijabi ya zama dole a musulunci. Abun mamaki fa. A nuna inda aka haramta mace sa skirt, mini skirt. Ai Bilkisu lokacin da ta zo wajen Annabi Suleiman, ya ce ta tsallaka, ta ga sarhun mumarradun, wannan glass ɗin da ruwa a ciki, ta ɗauka me ruwa ne, sai ta ɗan ta jawo skirt ɗinta, ya ce ai Ƙur'ani ya tabbatar da mace tana iya tsaga skirt ɗinta haka cinyanta ya fito. Wai Ƙur'ani ya tabbatar, ai ya zo a Ƙur'ani. Ka duba yadda aka ɗauko suna debate, suna sa mutane shubuha, suna ta mutane shubuha, ba abin da baya faruwa. To shi Al'amarin Allah dama ya ce ai in ni'ima ta yi daɗi, ta yi yawa, ta yawa, mutum ba abin da yake jira banda azaba. Rago in yayi mai, yayi mai, yayi mai, yayi ƙiba, da me ya dace? Kowa in ya zo yana so ya ci nama ya gasa, ai irin shi zai nemo. To mutum in ya ƙoshi, yayi ƙiba, ba abin da yake banda jangwalo fitina. Banda jangwalo fitina. In ni'ima ta yawa, saba wa Allah ake koma. Duk garuruwan da aka halakar da, ai ni'iman ce ta musu yawa. Laqad kana li saba'in fi maskanihim aya, jannatani an yaminin wa shimal, baldatun tayyibatun wa rabbun ghafur, fa kafarat bi an'umillah fa adhaqaha Allahu libasal ju'i wal khawfi bima kanu yasna'un. Ya buga misali da wa daraba Allahu mathalan qaryatan kanat aminatan mutma'innatan fa kafarat bi an'umillah ko fa adhaqaha Allahu wal khawfi bima kanu yasna'un. To, wanda suka je umra, akwai wanda ya je umra ya da ya ce abin riyal kusan yanzu ya koma riyal 6. Abin riyal 1 na kuɗin ƙasan. Abin riyal 1. Ya ce da ya je ya zauna, abincin da zai ci, da riyal 10 sai ka ci kusan 3 square meals in kana so ka yi manage. Ba irin su Alhaji ina suke ɗin nan, su suna shiga ne can. Amma idan aka to yanzu ya ce wallahi riyal 35, 35, one meal, one meal. To, shi Allah da ya ce ni ba na taɓa ku fa sai kun taɓa ni, in ji Allah. Ba na taɓa ku sai kun taɓa ni. Ba zan canja muku daga ni'ima zuwa wahala ba sai kun canja daga biyayyan da kuke mu. Sai kun canja daga biyayyan da ku. Abun is globally, duniyan ce gaba ɗaya. Can suna ƙoƙari kawai komai na musulunci a bashi. Duk abubuwan da manzo Allah ya lissafa kashe-kashe abun nan na musulunci, su Misira, su Egypt, sunan duk waɗansu littattafan tauhidi cire su ake yanzu ana hanawa. A zo library, a zo masallatai, duk wani littafi na tauhidi irin na su Ibnu Taymiyya, Ibnu al-Qayyim al-Jawziya, su duk yanzu wani gu haramun ne a kama ka da su sai ka sha wahala. Sai ka sha wahala. Yanda al'amarin yake kenan. Akwai yaranmu, akwai waɗansu ɗalibanmu da suka yi karatu a can suka dawo sun yi PhD. Suka ce mu suna program a TV ana magana akan Shi'a da nuna abin da aka kira su, kai, kai, me yasa kuke magana akan Shi'a kaza? Mu nan fa ana so a tafi bai ɗaya ne. Mu sake jin abin nan. Bai ɗaya ake so a tafi. Kwanaki a United Arab Emirates ne nike ji, Yahudawa 500,000 aka ba su indigenship. A United Arab abin nan ɗin nan aka ba su 5,000 da sun zamo 'yan ƙasa, suna da ikon mallakan filaye da gidaje da komai kamar ɗan ƙasa. Kuma abun mamaki, akwai auratayya, Lara suna auren 'ya'yansu kuma. 500, ka ajiye Bayahude 5,000 a tsakaninku, bayan ga daular su na yanzu za su je su kafa wata. To abun yana da ban mamaki idan ka gani. Yanzu a waɗansu wurare na Saudiya, sai ka nuno inda da yake Sahara ya koma ciyawa. Wani gu inda da ba rafi, ka ga rafi yana. Duk Annabi ya ce ba za a yi tashin kiyama ba sai Saharan Laraba nan ta koma gaba ɗaya mai yabanya da ciyawa yanda namu yake a nan necen mu. Kuma ya ce sai ka ga rafuna suna kekketa wurare, a samu ƙoramai, duk yanda da take desert ɗin nan sai ta koma koriya shar. Ya fara. Ya fara. Duk alamun sun fara. Allah Ubangiji ya kyautata. Saboda haka musuluncin nan ba wai na Balarabe ba ne. Balarabe in yayi daidai da sunna kawai naka ne. Balarabe in bai yi daidai da sunna ba, ba ruwanka da shi. A haife shi a Makka ko a Madina, ba ruwanka da shi. Yawa, su Abu Lahabin ainan suka taso. Inda ya zancen wai ai daga Ka'aba abun ya fito daga Makka. Mu duk abin da ya fito daga can in yayi daidai da sunna yanda Annabi ya bar mana. Yawa, Annabi da ya tashi da zai rasu me ya ce? Zan bar muku abubuwa biyu da in kun yi riko da su Kun me ba za ku ɓace ba har abada. Ya ce Makka da Madina, kitabullahi, shikenan, littafin Allah da sunnata. Alhamdulillah, kuma ga sunan muna tare da su, ba sai mun hau jirgi mun je mun gansu ba. Ka yanka tiket ka ce na zo in ga ƙur'anin nan, na zo in ga hadisan manzon Allah na abani in ɗan leƙa. Ga sunan ko ina, alhamdulillahi. Saboda haka abun da ya tabbata a waɗannan su za mu yi. Yawwa, Saudiya ba hujja ba ne, Makka ba hujja ba ne, Balarabin Madina abu ne ba hujja ba ne, a'a, in yayi daidai da wannan shine daidai. Babu ma wanda za a rikita a birkita ma irin wanda baya karatun musuluncin a zamanin nan. Ba ka zama maka ji. Ko wani ya shirya larabci ce ƙala rasulullahi, kaga ce sallallahu alaihi wasallam. In ya shirya larabci ya gama ya ce sadaka rasulullahi. Baka ma san ma aya ba ne ko abin nan. Ƙoƙarin da ake a rikita Qur'ani na a caccanja shi, kai da baka san shi ba ya za a yi in ka damƙe shi ka gane? Ka san alamtara kaifa an ƙara. To shine matsalan. Shine matsalan. To kamar yadda na faɗa a huɗuban nan, farko annabi da aka aiko shi rayuwar jahiliya ya tarar ko? Ki kashe-kashe a jahiliya, zubar da jini, halaka dukiya. Farko da annabi ya zo zai gyara duniyan ya seta ta, da me aka ce masa? Ikra'a. Da shi ya gyara duniyan. Idan duniyan ta zo hautsinewa, annabi sallallahu alaihi ya ce yurfa'ul ilmu. Farkon abin da za a ɗauke shine ilimi, ilimin musulunci da ilimin Qur'ani. To idan aka ɗauke ilimin da shi ya zo ya gyara jahiliya, yanzu an ɗauke shi, sai a koma back to jahiliya, back to jahiliya. Mu dai muna roƙo Allah Maɗaukakin sarki ya sa mu gama lafiya. Wallahi wanda ya gama da duniyan nan yana da imani, yana riƙe da sunnan manzo Allah, Allah ya masa muwafaka a kai ya mutu, wallahi tallahi ya gode Allah. Duk wani fitina da za ka rasa na dukiya, duk wani fitina da za ka rasa na abun duniya, wallahi mai sauƙi ne akan a jarrabe ka akan imaninka. Duk dukiyanka, in dai har imaninka ya taɓu, banza ne. Wallahi. Kada ku manta kashe-kashen nan da na faɗa, annabi ya faɗe su. Akwai abin da ya faɗa ba mu gan shi ba, ban san ko ya iso yanzu ba. Ya ce wani zamani zai zo in mutum yana tafiya ya ga kabari, ya kwanta ya riƙe kabarin ya ce ina ma da shi ne a cikin kabari saboda bala'i. Ya zo wannan? Wanda kuga ya riƙe kabari? Da ma shi ne a ciki? Ta ya riske mu kenan. Da sa mu cika da imani. Za mu dakata a nan, mun gama ko? Za mu tashi babi na biyu. Fasihu fil ardi arba'ata ashhurin wa'lamu annakum ghairu mu'jizillah. Za mu zo kan babi nan na biyu insha Allah. Subhanakallahumma bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilaik. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.